Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 6 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ranar 7 ga watan Yunin shekara ta 2024 nan da muke ciki, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya yi karambanin saka hannu akan wani abu da ake kira da suna doka wacce ta tanadi hukumci mai tsanani gare ku ku 'yan WhatsApp, ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Ita wannan doka da Tchiani ya saka mu hannu ta maye gurbin wata doka da 'yan majalisar dokoki waɗanda 'yan ƙasa suka yarda suka amince su wakilce su a cikin ita wannan majalisa suka kwaskwarimance ta a wata ranar 23 ga watan Yulin shekara ta 2022 da ta gabata. Wannan doka an ƙirƙire ta ne a wata ranar 3 ga watan Yulin shekara ta 2019, wacce ta tanadi yin hukumci gare ku ku 'yan WhatsApp, ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Ma'anar ita wannan doka can harko domin kawo ƙarshen cin zarafi da wani shiga shara ba shanu a game da rayuwar bil'adama ake nan ana ta yi cikin WhatsApp, abin ba kai ba gindi. Wannan doka an yi wani lokaci da aka kame wasu activist ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, wajejen shekara ta 2019 zuwa 20 da dai sauransu, a lokacin da aka yi ta tun tana cikin tsananinta. Ya aka yi aka kwaskwarimanci wannan doka? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ɗauki alkawalin cewa shi a ƙarƙashin jagorancin shi ba za ya tauye al'umma ba, ya hana musu 'yancin kwaɗan albarkacin bakinsu. Amma baya hana ita wannan doka sai a diba a ga me akamanninta. Abin da ya kamata a lura a gane, ba ana nufin cewa a'a, ba a hukumta dukkan wanda ya yi wani laifi ko wani cin zarafi sam sam sam. Ko ba komi mutane sun san da akwai code pénal, akwai code de procédure pénale, kowa ya san jerin laifuka irin yadda suke. Nan ana zancen abubuwan da suka shafi 'yan jarida da kuma ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da ake kira da activist. Sai aka ce marmakin mutane su gani cewa kamar ma'ikanta na amfani da ƙarfin ikonsu su hana musu 'yancin faɗa albarkacin baki da dai sauransu. A'a, ba a kai kowa gidan kaso, amma za a yi abin da ake ce ma hikima wajen tahiyar da iko. In ka taka doka, ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wasu batutuwa bisa shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ai gabatar da kai za a yi a gaban alkalin shari'a. Shari'a kowa ya san ba a yi mata katsalanda. Za a yi ma mutum tara irin ta musamman daidai girman laifin da ya aikata. Saboda shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, abin da ya yi lissafi ya yi tunani da shi shine hana ma mutane 'yancin faɗa albarkacin bakinsu, to tamkar an hana ma gwamnati samun wata dama ta san menene gaskiyar abubuwan da ke faruwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Hikimar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da ita, ita ce a yi abin da ake ce ma hannu da yawa maganin ƙazamar miya. A tara kowa da kowa, da su activist kin da 'yan jaridar da ƙungiyoyin kwararen kula, kowa ya sani ya shaida shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya gana da kowa, kuma ya ce a kama mai ta hanyar fallasa dukkan wani abin da aka yi ba daidai ba. Bambam da hikimar da shi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi amfani da ita, su ba haka nan suke nufi ba. Shi Bazoum ya yi amfani da hikima ne domin a ji ta bakin al'umma. Shin mai gwamnati ta yi na ƙwarai, mai abba ta yi na ƙwarai ba, menene ke son gyara a gyara.
Ba ana nihin a sakan ma mutane ragama su yi abin da suka ga dama ba, a'a. Babu inda gwamnati ta ce a bar mutane su yi cin zarafi, su yi zage-zage. Hasali ma masu murnar wanga abu da Cani ya yi, to ku koma kuka. Saboda ku da ke ga goyon bayan Cani, ku ne ya kamata ku fara kokawa da abin da Cani ya yi. Saboda ku ne ke zage-zage, ku ke shiga rayuwar mutane, ku ke zagin uwayen mutane, ku ke kaskasta mutane, ku ke cin zarafin mutane saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Loma farko da Cani za ya karin kumallo da ita ku ne. Masu ƙazafe-ƙazafe da ƙaryace-ƙaryace, wagga doka da Cani ya yi su ta shafa, kuma su za ta bugu, su za ta loma farko da su. Inda ya ce in aka kame mutum da aikata laifi cikin WhatsApp ko Facebook, to daga tara ta miliyan 1 zuwa miliyan 5. Akwai kuma wanda ya raba daga tara ta miliyan 2 zuwa miliyan 5, da kuma kaso daga shekara 1 har zuwa shekara 3 gidan yari. A ƙarshen bayani sai aka kwatanta cewa ana kira ga 'yan jarida, ga ma'abuta shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, da su kiyaye wannan doka, su yi taka tsantsan. Gar ku mance cewa kundin tsarin mulkin ƙasa na Jamhuriyar Nijar wanda kuka yi ma karan tsaye kuka ce kun wargaje shi, wargajewa ba bisa ƙa'ida ba, saboda babu dokar da ta ba ku izini na ku ce kun roshe kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Abin da kuka yi babban cin amanar ƙasa ne. Shi wannan kundi da kuka yi ma karan tsaye, ayar doka ta farko ta cikin shi ta ce juyin mulki haramun ne, babban cin amanar ƙasa ne. Kun ga taka doka na farko da kuka yi. Sa'an nan ga ku mance cewa alƙalan shari'a, ƙungiyar Sama, Iman, ƙungiyar lauyoyi, Ajan da dai sauransu, babu daga cikinsu wanda bai muku sanarwar kanku ba a game da abin da kuke irin na taka doka. In kotu ta ba da umarni sai ku ƙin biyayya gare shi. Kakin ku yi zancen ana cin zarafin mutane cikin WhatsApp ko Facebook, akwai cin zarafi da cin mutuncin da ya wuce abin da kuke yi cikin DGSA? Kenan yanzu kun gani talakawa suna son su yi muku atire, to shine yanzu kuke nan kuna barazana, kuna ta bumbunkari. An karanta muku dokoki rakatovar su cewa Bazoum ba tsohon shugaban ƙasa ne. Kun ƙi biyayya. To kuma yanzu ku zo ku ce ma 'yan WhatsApp su yi biyayya bisa irin dokokinku. Daman masu goyon bayan ku ne ya kamata ku ja ma kunnuwa, su ne ke zage-zage. Kai fa babban dogarin fa da shugaban ƙasa, ka fi kowa iya taka doka cikin ƙasar mu ta Nijar. Kotun shari'a ta yanke hukumci, kuka taka doka, kuka ƙin biyayya ga hukumcin kotu. Nan kusa kurdeta wadda ku da kanku kuka kafa ta, jujoji sun ba da umarnin cewa lauyoyin da ke kare zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suna da 'yanci a dokance su gana da shi, su tattauna da shi. Don haka kenan wanda bai bi doka ba yana ce ma wani ya bi doka. Inda ana biyar doka, wanga karan aiki da waɗanga sojoji kalanzir ya mutum suke nan suna yi, shin a iya ce gaskiya ne? Kuma yanzu sai ku komo saboda kun gane cewa kan mage ya waye. WhatsApp da Facebook ko ina sun watsu cikin ƙasar mu ta Nijar, birni da ƙauye. Da an tahi a taɓa mutane a yi musu ba daidai ba, sai su ce a sa cikin WhatsApp. Aka tara masu garuruwa su hana mutane magana cikin WhatsApp cikin ƙauyuka. An mutum ya yi WhatsApp, a zo a bayyana shi, a gane ko wane ne, a je a kame shi. Cani, kame-kame baya maganin ita wannan matsala da ku da kanku kuka ƙirƙiro ta. Shin saboda Allah da Annabi, ku shiga kambacin uwa ko uba ko mata wani jami'in tsaro da aka kashe a filin daga, kuma ku yi mursisi, a yi ƙememe, ku ce ba a faɗi, a yi shiru. Ku shiga kambacin 'yan kasuwa waɗanda kuka tagayyara su. Shiga kambacin talakawa bayan Allah waɗanda yake 'yan biɗa suna can jibge cikin ƙasashen Benin, Ghana da sauransu, suna son su taho gida su yi noma, babu hali. Wannan alhaki ina za ku da shi? Sai shi kenan ku ce mutane su yi shiru, su kama bakin su, ba a magana. Kai, sai an yi magana. Yanzu ana tsoron mutane su yi ta tona asiri suna bayyana, bari yanzu a ba su tsoro, wai a ce ma mutane duk wanda ya magana cikin WhatsApp za a kamo shi, a kai shi kaso, a liƙe shi. Yau ai kun riga kun ɓata. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.